Haihuwan akai akai akai, ga kuɗin asibitin, ga kuɗin duba yara, kuɗin makaranta, kuɗin ciyar da su.
Ga kuɗin kula da lafiyarta.
Ba wai tsara iyali muna nufin kada ku haihu ba.
Shin a likitance shekara nawa ya kamata a ce aƙalla an samu tsakanin wannan yaron zuwa wannan saboda ya zama ya ishi lafiyar macen? Barka da zuwa shirin Mabuɗi. Shirin da muke buɗe ƙofofin tsage gaskiyar magana game da matsalolin da ke damun arewacin Najeriya ba tare da sa siyasa ko son zuciya ba. Ta inda muke ɗora alhakin al'amura inda ya dace, wato a kanmu mu 'yan arewacin Najeriya. Tun daga masu mulki har waɗanda ake mulka da ma shugabannin al'umma da na addinai da na ma gargajiya. Yau magana ce ta lafiyar mata a arewacin Najeriya, kamar ɗaukar ciki da ƙalubalensa ga mata. Yadda mata ke fama da ciwon damuwa wato depression a turanci da kuma lafiyar ƙwaƙwalwa wato mental health. Yadda ciwon daji wato kansa yake hallaka rayukan mata a koyaushe. Yadda rashin cin lafiyayyen abinci mai gina jiki ke shafar lafiyar mata. Sai kuma uwa uba maganar kwaskwarima ko kuma mu ce kwalliyar mata a ƙoƙarinsu na wuce tsara idan an fito jama'a. Kamar rage ƙiba ko kuma son ƙara ƙiba. Sai kuma maganar shafe-shafe da ya shafi gyaran jiki. Sai kuma irin maganar shan maganin mata da makamantansu. Akwai maganar tsarin iyali wato cikin gida kenan. Domin tattauna waɗannan batutuwa muna tare da ƙwararriyar likita Dr. Maryam Shagaya. Maryam, barka da zuwa.
Barka.
A ina kika ƙware a cikin ɓangaren likita?
To ni dai likitan kula da lafiyan mata ne. A cikin abubuwan da nake shine duba mata yayin da suka ɗauka ciki, wurin haihuwa, kan matsalolin al'ada, matsalolin tsara iyali, matsalolin ciwon daji da makamantansu dai. Da kuma wata rana ma da kuma harkan wasu da suke samun matsala wurin samun ciki. Duk wannan muna
To kenan muna da abubuwa da yawa da za mu tattauna a kai a ɓangaren abubuwan da kika ya sani ɗin nan. To barka da zuwa shirin Mabuɗi. To Dr. Maryam za ta taimaka mana wajen warware mana waɗannan batutuwa da ba mu shawarwari game da mafitar da za ta ceci lafiyar mata. Domin lafiyar mata ita ce lafiyar al'umma. Idan mata suka wahala, to kowa sai ya ji jiki, domin kuwa su ne iyayenmu. Wannan shine shirin Mabuɗi. Kamar kullum muna tattaunawa ne domin ku da kuma samun hanyar da za mu amfana domin samun mafita ko kuma ficewa daga ƙofofin da suka kulle da mu a ciki. Kar ku manta, ku bi mu ta hanyar subscribing a shafinmu na YouTube da ma sauran shafukanmu na sada zumunta ta hanyar lalubar shirin @MabuɗiShow. Sannan kuma za ku iya kallon mu a abokan hulɗar mu, wato kamar tashoshin talabijin ɗin da muke hulɗa da su abokanmu, kamar irin su Liberty TV, Tozali TV da Muhassad TV. Saboda haka kar ku manta ku je ku bi ko'ina ku kalle mu domin mu amfana gaba ɗaya. Sunana Usman Kabara. To kamar yadda muka gabatar da ke, Dr. Maryam, barka da zuwa shirin Mabuɗi.
Barka ka dai.
To da fatan kina lafiya.
Lafiya.
Yawa. To a matsayin ki na likita kuma da irin inda kika kwakware ɗin nan. Kafin mu shiga cikin tambayoyin da muke da su, dan ina da tambayoyi sun kai kusan 10 misali. Akwai ƙalubale a zama likita kina mace? Musamman kin sa akwai matasa mata da yawa suke son su zama likita, musamman yanzu in suka ganki a nan a zaunar da riga ki ta likita.
Eh to gaskiya zaman likita abu ne da na so tun ina 'yar yarinya, kuma ni ina godiya ga Ubangiji Subhanahu wata'ala da kuma iyayena. Gaskiya sun bani goyon baya sosai, musamman da babana da mamana.
Sun taimake ni wurin Cimma buri, su tabbata ina kan hanyar daidai da zai taimake ni.
Cimma buri.
Kuma da sa'a kuma da mijina ma ya bani goyon baya sosai.
Oh, kina da miji sanda kika yi likita, zama likita, ko sai bayan da kika
Sai bayan na zama likita. Eh, amma in ci gaba da aiki na.
Shi ma goyon bayan sa ya zo ta nan.
Yawwa, ya bani goyon baya sosai, saboda wata rana sai ka yana akwai challenges zan ce ko kuma ƙalubale a kan ma mata, amma dole mu danne zuciyarmu, kuma sai ka ɗan yi haƙuri da wasu abubuwa, amma kuma idan ka zo ka ci amfanin abin, za ka ji daɗi, kuma za ka iya yin abubuwa da yawa da zai iya taimakan al'umma.
Ƙalubale.
Ni ina kishin lafiyan mata, abu ne da yake cikin zuciyana sosai. Saboda haka ina alfahari da zama likita, kuma a field ɗin da nake aiki, wato duba lafiyan mata, kuma yana a cikin abin da yake bani farin ciki a rayuwana.
Eh, to yanzu misali a taƙaice za mu iya jin ina kika yi jami'a, ko Najeriya ko waje?
Ni a ƙasan waje na yi jami'a, a University of Leicester, a can United Kingdom. Nan ne na yi
Birtaniya.
Nan ne na yi jami'a na gama, har na fara na yi aiki a wurin. Daga baya kuma bayan na yi aure na dawo gida, na zo na ci gaba da training ɗin, wato tunda shi gaskiya aikin likitanci kaman apprenticeship muke cewa. Dole Dole ka koya, kuma dole kullum ka ci gaba da yin abubuwan da zai ƙara maka
Kaman koyo kake kai. Ilimi? Ilimi?
Zai ƙara maka ilimi, kuma ka ƙara ƙwarewa abin da kake, tunda kullum shi harkar likitanci yana canzawa. Ana bincike su research da abubuwa, ana kawo sababbin abubuwa, saboda haka ba za ka zauna ka ce haka ne ake wannan ba, ba zai canza.
Ba ka ba za a baka a baya kenan.
Yawwa. So mu ma muna ƙoƙari mu yi wannan duka, yana cikin abin da muke wurin aikinmu, don mu ma mu ƙara ƙwarewa wurin duba lafiyan mata.
Ban sani ba ko zai kwanta miki a rai, a matsayinki na 'yar arewa da kika zama cikakkiyar likita, za mu iya sanin waye mahaifinki?
Eh, mahaifina Alhaji Bamanga Tukur ne, shi ne mahaifina. Kuma shi yana kishin makaranta, yana dukkan mu yaran shi, mu mata 12 ne, Maza bakwai.
12.
Kuma dukan mu mun yi makaranta, kuma dukan mu ba wanda aka bari a baya, ko matan ma ya ba mu Da dama yanda ya ba mazan dama.
Dama.
So yana cikin abin da ya ƙara yake ƙara encouraging ɗin mu ko yake, yawwa, da sa mu kullum yana sa mu ƙara kaman Himma da challenging kanmu, saboda mu ƙara ƙwazo kan abubuwan da muka zaɓa mu yi.
Ƙwarin gwiwa, Kaman himma. Zaɓa. To na gode sosai a cikin shirin Mabuɗi da kika ta bakin tura kika yi sharing wace ce ke a cikin shirin. Da farko, waɗanne abubuwa ne suka fi damun lafiyar mata a matsayin ki na likitan mata?
Eh to, a nan jihar mu ta Najeriya, kuma ta arewacin Najeriya, gaskiya wurin lafiyan mata, kaga za mu fara daga harkan maganan ɗaukan ciki da raya cikin da kuma haihuwa. Yawanci a cikin Najeriya muna ɓangaren da mata suna rasa rayukansu kan wurin harkan ɗaukan ciki da wurin haihuwa. Kuma bai kamata ba, saboda yawanci abubuwan nan abu ne da za a iya
Kamar magance shi ko Dakatarwa.
za a magance shi. Yauwa, kamar ƙasashen gabas ko shi ne ko
Ƙasashen da suka kamar ƙasashen yammacin duniya?
Yammacin duniya. So ƙasashen nan su yanzu ma wata rana da ƙyar ma ka ji wai mace ta rasa ranta wurin harkan ciki da haihuwa, saboda matakin da suka ɗauka. To mu ma abubuwan nan ba abubuwa ne wanda ba wai kawai gwamnati ba ne, mu ma al'umma da jama'a gaba ɗaya muna da muna da hannun da za mu iya sawa mu rage wannan abubuwan.
Rawar da
Kuma zai fara daga gida ne. Daga gida, tun daga haihuwan maka yarinya, kai babanta ka yi alfahari da haihuwanta, 'ya mace ce, ita ma ka bata dama, kada a bari ta, a kiyaye lafiyanta, a tabbata ta a bata Da kulawa.
Kulawa.
Kuma idan lokacin a bari sai ta kai wani lokaci tukunna a aurar mata Shekaru, a mata tarbiyya mai kyau, a aurar da ita, amma ko ba wai a yada ta ba.
Kamar shekaru.
So duk daga wannan ne yake farawa. Kuma kai ma mijin, duba lafiyan iyalinka, saboda shi ciki babban abu ne. Kuma ya kamata a ce in matarka yau ta ɗauka ciki, kaman duka ku biyu ne kuke cikin wannan, sai ka bi ta asibiti a duba lafiyanta.
Kamar irin zuwa dubiya, kamar irin zuwa awo ɗin nan.
duba auna ciki Eh, tunda koma ba bai samu ya raka ta kullum ba, in dai ya je ko so ɗaya ko so biyu, saboda idan ta fara zuwa lokacin ne za a duba a gani wace wannan matan za ta iya samun wasu illoli a gaba.
Ɗan dai lokaci lokaci.
Wasu tun daga sun zo awon ake duba, shi yasa wasu sai su ga kamar awo bai da amfani, amma yana da amfani sosai, because akwai abin da muke cewa kamar risk profiling kenan. In ta zo
Kamar auna ƙarfin hatsarin da za ta iya shiga.
Yawwa, saboda akwai wasu matan da ba sai an yi wani an sa wani ido sosai ba, kawai dai
Saboda ba ta da hatsari sosai kenan tattare da ita.
ko irin su midwives ɗinmu za su iya taimakawa su duba ta har zuwa haihuwanta. Amma akwai wasu matan da daga duba lafiyarsu zaka ga suna iya samun illar ciwon shuga, illar hawan jini ko wani matsala a jininsu da ya kamata a bi cikinsu sau da ƙafa ko saboda a rage illan da zai faru a gaba. To irin abubuwan nan ne da kamar ƙasashen yamma da yawa da kaga ba sa samun haɗari suke yi tun farko tukunna, kuma a karantar da al'umma gaba ɗaya, saboda ita mace dai ita ce gadon bayan kowane al'umma. To ga wannan kuma har kuma zuwa wurin haihuwa, duba lafiyan matanmu. In matarka ta ɗauki ciki, lokacin haihuwanta ya kusa, yana da kyau kai ma ka bi ta ka ji meye ne za a yi. Wasu matan ba wai saboda abubuwan da ke faruwa ko da cikin ko yanayin lafiyansu, za mu iya ce maka ba za su iya haihuwa da kansu ba.
Lafiya.
To mutane wata rana sai su ga kaman shi ya ce cesarean section, suna gani kaman wani illa ne, amma ba haka ba ne. Abin da yake
Wato in na fahimci ki, in ba za ta iya haihuwa ba, ai ana iya cirewa.
Ana iya cirewa.
Ba wai a cire cikin nake ba, a ciro ɗan kenan lokaci yayi.
Eh, a Wasu ba za su iya haihuwa da kansu ba saboda ba wai domin kasawa ba ne yanda ake gani a wurin jama'a.
Kansu ba. Akwai wani siriki na da shi ma shekaran jiya aka yi wa matarsa aka yi haihuwa na biyu, shi ma ba ta iya haihuwa da kanta, sai dai a je a cire. Kuma an cire lafiya, har na ji na gansu ma shekaran jiya.
Saboda wata rana kawai yanayin jikinta ne, kila ma yanda ƙasusuwanta suke, shi jariri ba zai iya wucewa ba. Wata rana kuma jaririn bai kwanta da kyau ba yanda zai iya fitowa.
Fitowa.
Saboda haka dole ne sai an je an cire. Wata rana kuma akwai wasu matsaloli, mata ma tana iya fara naƙuda, mu ga cewa shi jaririn baya cikin ƙoshin lafiya sosai, ba zai iya jure wannan wahalar naƙudan ba.
Lafiya, Wahalar fitowa.
In aka yi haka, jaririn zai iya rasa kanshi, kuma abu ne abun
Maimakon a rasa sai a ciro shi.
Abun rashin daɗi ne a ce mace ta ɗauki ciki wata 9 kuma ta fito a ƙarshe babu Ba ɗa.
Ba ɗa.
So wata rana haka zaka ga wannan, ko in tana zubda jini ko wasu abubuwa dai, ko wata rana yanda mahaifanta yake. Akwai abubuwa da dama da yake sa wata rana mu ce wasu mata sai dai a cire ciki, ko kuma wata rana in an mata guda ɗaya, guda biyu, muna in ta je ta ci gaba da naƙuda, akwai Zai iya sa mahaifar ta buɗe lokacin naƙuda. To wata rana domin haka ne za a ce mata ki zo a maki aiki a cire ciki. To wata rana mu a al'umma sai a ga kaman ko kasawa ne ko kuma kaman an mata wani camfi ne ko wani abu. To abin da nake so mata gaskiya su gane kenan. Kuma wannan muna son maza su dinga zuwa da matansu, don ko wurin haihuwa ne, kada ta zo ita kaɗai. Ya kamata ma a ce mace da ta ɗauka ciki, kaman al'ummar ta, community ɗinta, unguwar, kowa kaman shi ma ya ɗau suna tare da ita ne. Ya kamata a san cewa okay, wannan mata fa ta ɗauki ciki, wa in ta kama naƙuda, ya cikin zai ya yanayin zai kasance, in ta kama naƙuda, waye ne zai iya taimakawa ya kai ta asibiti, ina take awo, ina take, waye ne in ta bar yaran da za ta bari a gida, akwai wanda zai kula da su.
Idan taya su riƙe haka.
Eh, to duk wannan abubuwan yana cikin abun da ya kamata.
Wato da Bahaushe yake cewa ɗa na kowa ne, to ya kamata tun daga ciki ya kamata a nuna na kowa.
Kwarai da gaske.
Eh, kuma kin yi wata magana ɗazu mai muhimmanci. Kin ce maza ya kamata su dinga bin mata ko awo ko asibiti. Akwai yara guda biyu da aka haifar min a Amurka. Kusan ina bi haka a je akai akai ana zuwa da ni. Ko in fact in most cases ma, ko a mafi yawan lokuta ni nake kai ta. Sannan a gabana aka haifi duka yaran guda biyu. So in fact ma kamar suna mai da cewa suna encouraging sosai, ƙarfafa cewa ka shigo ka gani.
Eh, saboda
yana da muhimmanci sosai ganin matarka ta haihu a gaban
Saboda a lot of bincike, research ya da studies da aka yi ya nuna cewa a ba mace goyon baya, that is support, lokacin naƙuda yana improve, yana ƙara improving chances ɗinta na samun na haihuwa Cikin lafiya.
cikin lafiya. Wato yana ƙara ƙarfin kusanci, yana ƙara mata yaƙinin cewa za ta haihu lafiyan, ko kuma yana ƙara mata ƙwarin gwiwa sai ta haihu lafiya.
Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Kuma abu ne da kamar ni inda nake aiki muna bari su shiga su gani.
Dan ce to ai matsalar kenan, wasu asibitocin a nan sai su ce dan me zaka shiga, saboda suna tunanin cewa akwai asibitocin da zaki ga cewa an ɗakin haihuwa kila mata uku ne a ciki ko huɗu, za a ce ai ba matanka ba ne, a waje kuma zaki ga ita ɗaya ce a ciki.
Eh, to ai to wannan kuma ka gani yanayin asibitocinmu ne.
To kina da magana zaki asibitocin kenan?
Eh.
Eh, shawara, wace shawara ake ba asibitocin, saboda ya kamata mu karɓi ci gaba ai.
Asibitocin ba wai suna son su hana mazajen ba ne. Kamar asibitocin gwamnati, kaga in ce ko resources ɗin su kenan, abubuwan aiki da
Kayan aikin.
Yana nan is limited, kuma an riga Yayi kaɗan, ba za a iya yin kowace mata tana kuma da yawan haihuwan da ake yi, ba za a iya cewa kowace mata za ta samu
yayi kaɗan. yadda take so ba.
Za ta samu ɗaki ita kaɗai.
ɗaki ita
Abun da mu ma ɗin da muke aiki muke so kenan, amma ba za ka iya samun komai yanda kake so ba.
To a nan Mu a shirin Dr. Maryam, mu a shirin Mabuɗi, kamar yadda na fara faɗa ne a farkon shirin, muna ɗora laifi fa inda yake, kuma muna ba da gaskiya inda take. Akwai ma'aikatan lafiya ta federal government, wato ta gwamnatin tarayya, akwai ta jiha, akwai matakin primary health care a ƙasa ƙasa ko a irin kamar ƙananan hukumomi.
Haka ne.
Saboda haka ni ina ga wannan maganar da kika yi ko muka yi ƙalubale ne wurin gwamnati ta a karɓi sabon tsari, saboda Najeriya tana da arziki. Najeriya tana da duk wani ci gaba. In yau mota babba ta fito mai tsada, za ka ganta a ƙasar nan. Saboda haka kenan ba za a ce sai jibi za ka ganta ba. Saboda haka ya kamata, ina ga kenan, mu fara tunanin, ko gwamnatoci da su kansu asibitoci masu zaman kansu fara tunanin, okay, ya za mu gina asibiti da tsarin cewa matan nan za su samu irin wannan kulawar, misali, saboda amfanin lafiyar mu gaba ɗaya.
Eh, to abu ne da za a iya yi, ka gane, wurin kaman yadda na ce ko yadda abubuwan aiki da resources, dole ne akwai limit. Kowane ƙasa ma suna da wannan limit ɗin.
Suna da wannan limit ɗin yawa.
To mu to da yake akwai abubuwa da yawa da ya dame mu kan lafiyar mata, wata rana dole mu yi aiki da abin da muke da shi, kuma muna iya ƙara gyara wasu abubuwa ko da wanda muke da shi ɗin, kuma da ba wai saboda kiyaye mutuncin sauran mata da su ma suke cikin wannan.
Ya dame mu.
A ciki duka muna ƙoƙari muna sa kamar irin labule haka mu raba gadajen.
Yawa, a raba maimakon tunda ba ɗaki daban-daban sai a rarraba.
To amma da yake wurin bai da yawa kuma gaskiya wurin haihuwa, domin kowane emergency zai iya faruwa, muna iya dole mu aje wasu abubuwan aiki wata rana Kaga ba za ka iya sanin macen da za ta fara zidda jini ba, dole kowa zai kokuwa a kanta a tsaida wannan jinin da me. To muna neman wuri inda za mu yi aiki. To irin wata rana haka yana sa ba za a iya ɗaukan irin a bar wasu mutane ba, amma mazajen muna son su zauna suna asibitin, ai akwai kamar ɗakin jira.
A samu matsala haka. Matakai. Aƙalla dai, ya zama mutane, eh.
Kuma in ana neman wani abu, ya kamata a ce yana wurin, ko wani ana so a ɗauki wani mataki akan matarka.
Yana kusa. Za a leƙo a ce wane bismillah.
Eh, saboda a sanar da kai. To wata rana in babu mijin, sai kamar 'yan uwanta da me, amma kuma 'yan uwanta nan ba su suke da dama a kanta ba. Yakan ɗan bamu
Idan kila za su iya ba da damar, amma mijin ya ce bai yadda ba. Amma in yana kusa shi kenan.
Eh, to wata rana kuma zaka ga wannan yana jawo matsala a cikin ma rayuwar aurensu daga baya. Amma abin da muke so, muna son ya zo da matar shi ya tambaye mu. In ma aka ce kuma in aka ce aka maka bayani ba ku gane ba, ku tambaye mu, saboda me zan ce, kamar right ɗinka ne, ‘yancinka ne, jikinka ne za a taɓa.
'Yanci.
Kana da daman ka ce me yasa za a yi kaza.
Kaza.
Kuma me in kuma kana son
Misali a ce na fahimta, a ce zan a yi miki allurar, me kuke ce, ta haihuwa ɗin nan, a ce za a yi mata allurar da za ta sa ta haihu, ko kuma za a sa mata ruwan naƙuda, sai misali ita ta ce misali bata yadda ba, ko me kike nufi?
Eh, to ko mene
Ko kuma wata allura ko wani magani, ta ce ni ba zan yi amfani da wannan ba.
Ko me za a taɓa jikinka, kai ɗan adam, ‘yancinka ne ka tambaya ka ce me wannan abun.
Me isa?
Ai ba wai faɗa ba ne, amma ƙarin bayani ne saboda ka sani. Kuma mu ma yanzu mu yanda duniya ta canza, ba da ba ne wai in likita ya faɗa abu ɗaya shikenan ba za a iya tambayan shi ba ko ba za a iya canza ba, ba haka duniya take.
Wani ma zai iya cewa ya ƙi ɗin, amma in ya tambaya aka mai bayani sai gane mai amfani ne, sai ya bari ko ta bari.
Kwarai da gaske. Kamar yanzu wata rana mace za a iya ce mata za a miki aiki, to ita kuma tana tsoro, bata tambaya ba, sai ba za ma ta ma gaya mai gidanta ba, za ta gaya kowa ba, ta daina zuwa asibiti. Wata rana har wani illa ya zo ya same ta a gida. Amma kaga inda za su iya buɗe zuciyarsu su tambaya su ji. Kuma in ma baka yadda ba, kana iya zuwa ka ga wani likitan ka samu ƙarin bayani.
Za a musu bayani. Yawwa. To in mutum biyu uku suka faɗa ku, ai ba ka ce duk ƙarya suke ba.
Kwarai da gaske. So abin da nake son matan mu kenan, kada wai idan an faɗa maka abu shikenan ba za ka, mu ma muna son ka tambaye mu ɗin. To ina son matan mu don Allah su dinga zuwa da shirin su in an musu magana, tunda yanzu ma samun bayani, in ka tambaya ko ka karanta, kana iya tambayan mu kuma mu ma mu ƙara maka wani bayani a kai.
Bayani. Bayani. Kafin mu wuce maganar, tunda muna magana a ɓangaren maganar ciki da haihuwa da sauransu. Akwai maganar tsari na iyali wanda da yawa akwai ruɗu sosai a kai. Wasu su ce dan me za a ƙayyade iyali, wasu ce a'a, ai ba ƙayyadewa aka ce ai ba, cewa aka yi a menene, a tsara. Ke a matsayinki na likitar mata, kina kallon tsarin iyali ne ko kina kallon ƙayyade iyali ne?
A'a, tsara iyali ne. Kuma ina ga babban abu ne wanda ya kamata mu yi magana a kai sosai, kuma mu ƙara ilmantar da mutane a kai, duka maza da mata.
Kuwa.
Kaga wannan abun da ya kama abun harkar tsara iyali, wata rana kawai za ka samu mata sun ɗauki ciki ba akai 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 ba su za su gama haihuwa, bayan watanni kaɗan sun ɗauki wani ciki. Su ma matan ba su gama samun kansu ba, gida zai sha wahala, ba su da bayan ko yaran da suka bari a gida ba za a iya masu wani tarbiyyan ƙwarai ba, ba za su iya bin su ba.
Kulawa.
Wata rana ma ana kawo mana asibiti a ce wata yarinya an mata wani abu, mu ce ina mamanki da me, a ce ko wani abu, yawwa.
Ko kamar fyaɗe ko makamancin haka.
Wata rana yarinya wurin shekara 3, 4, sai ka tambayi maman me ya faru, zai ce to ai tana da wani ciki ne, ta gaji tana kwance, ita kuma yara sun fita tun safe sai da To ka gani duk wannan akan tsara iyali din da me shi ma yakan taimaka.
Tana ta wasa, ba a san me ke faruwa ba.
Kuma wanda haka da lafiya ma, kaga da ko ciwon damuwa, yawanci mata, al'umma ba sa bari ka faɗa ka ce ko kai mata arewa ka ce wai ko ka gaji ko ba za ka iya ba.
Ga me ke damunka.
Kamar sai a ga wani kasawa ne ko kuma a ta a ga kaman kai baka cika mace ba.
Ci gaba Da kika yi maganar ciwon damuwa, muna da ita a gaba.
Mu tsaya a misali a maganar tsarin iyali ɗin nan, tun daga wanda bai san me bambancin a ce tsari ko kuma ƙayyada shine a ce 'ya'ya biyu kawai zai haifa.
A'a.
Yawa, tsari kuma shine yaya za su zo, menene daga wanne sai wannan. Idan ba zan yi ɗan karambani a addini, a musulunci, wanda suka sani ko malamai sun sani da ɗaliban ilimi cewa Ƙur'ani ya nuna mana cewa da ɗaukar ciki da renon cikin har a haife shi, ma'ana kenan tsakanin haihuwa, ɗauka da renon ciki wata 30 ne. To kin ga in muka kalli maganan da ake, shin a likitance shekara nawa ya kamata a ce aƙalla an samu tsakanin wannan yaron zuwa wannan saboda ya zama ya ishi lafiyar macen?
Gaskiya ka gani, ba wai akwai takamaiman shekaru ba, amma akwai abin da mu muke gaya wa mata daga abin da muke gani kamun daga haihuwa zuwa wani haihuwan, saboda ki samu kanki yaron ma ya fara girma, mukan ce ka bar wurin shekara 2 zuwa 3 haka nan. Yana taimakawa kuma yana taimakawa iyali gabaki ɗaya. Kuma tsara iyali ba a yanda ka yi bayani ba wai shine dakatarwa ba. Akwai abubuwa da yawa da ake iya amfani da shi. To irin wannan ma muna son shine abin da yasa muke son mu dinga gani 'yan uwa maza su ma suna zuwa tare da matansu bayan sun haihu, saboda wata ran matan ba za su iya ɗaukan wannan matakin su kaɗai ba.
Mata. Su kaɗai ba, dole sai sun haɗa kan.
Yawwa. Kuma akwai wasu matan da ma za mu iya ce musu dole ki ɗauki tsawon wasu shekaru. Me yasa? Saboda lafiyanta. Kila ko a cikin ta samu hawan jini, ta samu ciwon shuga, ko ta yi jiki da yawa yanda muna son ta rage jiki kamun ta shiga wani cikin, tunda shi ma zai iya jawo illa ga da akan lafiyanta. Wasu kuma suna iya samun ciwon zuciya wanda har in ya tsananta ma za mu ce mata kada ta ƙara haihuwa, domin wani haihuwan zai iya jawo nakasanta ga baki ɗaya. To akwai wasu, ko kuma in tana da wasu irin ciwo kamar irin su farfaɗiya haka ko ciwon su sikila, muna iya ce musu a nan ne wata rana muna iya ce musu kada ku hayayyafa da yawa, saboda yana da illa a jikinta. Kuma in ka je ka duba a cikin al'umma za ka ga cewa wannan abun ba wai kawai ana faɗi ba ne don ba a son mutane su
Su ƙi haihuwa.
Su ƙi haihuwa. Kuma dai lafiyan iyali gaba ɗaya ake dubawa. Su ma matan in sun duba a cikin in sun duba za su gani cewa ko mai gida ma wata rana haihuwan akai akai akai, ga kuɗin asibitin, ga kuɗin duba yara, kuɗin makaranta, kuɗin ciyar da su, shi ma yana da Yana da nashi.
Ga kuɗin kula da lafiyarta. Nashi.
Duk wannan abu, so ba wai tsara iyali muna nufin kada ku haihu ba. Ba za ka iya mutum yara nawa za su suke so wannan ba. Amma dai zai iya taimaka musu wurin duba lafiyan iyalinsu kuma matansu ma. To da yawanci mata za ka ga wata mace ta zo naƙuda tana shayar da ɗa. Sai rana mu 'yan ma'aikatan asibiti ban ma san ba baban, ta zo ita kaɗai, za mu duba ta kuma mu duba yaron da take shayarwa.
Kin ga an yi abu biyu kenan.
Yawwa, kuma bai kamata ba.
Kamar ta mai dokar bacci ba a sanya gyangyaɗi. Ta na fara aiki irin na rediyo ko da ina irin wasu kafafen international media da na aiki da akan maganan lafiya da sauransu. Mun daɗe ana wannan maganan. Kamar misali ni da na ce mai dokar bacci bai kamata ya gyangyaɗi ba, ina da yara huɗu misali. Ina son in ji ra'ayinki akan wannan. Yara na huɗu, na farko shekara 4 yayi sannan aka haifi na biyu. Na biyu ya shekara 4 aka haifi na uku, saboda haka shekara huɗu ne tsakaninsu. Na uku kuma da na huɗu shekara 7 ne a tsakaninsu. Kina ga ne wa kai na kiyamul laili ko ne wa kai na coge?
Wannan dai to gaskiya kai ya kaga tsarin yanzu ba ya baka lokaci ka
Babban ɗana zai gama secondary school baɗi. Amma ɗayan kuma bai shiga senior secondary school. Misali ina da wannan gap ɗin gaskiya da numfasawa.
To ya baka lokaci Ka shirya rayuwanka, ka shirya rayuwanka.
Sanda zai gama jami'a sannan na biyun zai shiga jami'a.
Kuma kaga ai auren ba wai kawai mace ta aiki ta haihuwa ba ne. Tana da Tana matarka ma za ta samu Tunda haihuwa da reno yana da wahala ga mata.
Ita kanta. Wahala.
In shi yasa ake cewa idan aka tafi ran
Kai ma aljihunka ba kyau, ba ka jin daɗi namiji.
In aka tafi aka baka da jarirai guda biyu namiji.
Misali kamar Allah ya karɓi mijin misali.
Ko no aka ko mace ma ko ma ta tafi unguwa da ce bari in baka da yaran nan ka duba.
Eh, ko me? Ko a fita ko ita ta tafi unguwa, Eh, wallahi sai ka sha wuya.
To, yana da wahala. Shi ma kuma wata rana abubuwan nan ko ba wai son ta ba ne ko a ce ba ta da ƙwazo ne ko wani abu, yana iya jawo damuwa, yana iya sa ta ma wani abun kuma zai iya ma sa matsala akan harkar yadda za ta duba wasu 'ya'yan ko ma sun dawo daga makaranta, duba aikin wannan, duba wannan, me suke ciki. So
Akwai stress sosai.
To, amma in ka wata rana kai ma za ka ga akwai burin cewa idan aka ɗan tsara iyalin yana iya baka dama ka samu lokacin kowane yaro. Saboda kowane yaro yana da shi ma yana ya cancanta a duba shi.
Ya samu kulawa.
Ba wai ka ce kawai ɗana na fari ne, na yi ma wannan, na yi ma wannan, ni yanzu na gaji.
Na gaji.
Wasu matan ma kamar in suka je awon ciki na farko, na biyu, na uku, sai su ce kai ai to ba zan je ba. Kuma ba san
Kowanne yana da 'yancin a kula da shi.
Yawwa, kuma ma a kowane ciki kina ƙara shekaru ya kamata.
Oh, to in ana ƙara shekaru akwai matsala?
Eh, to akwai matsala.
Kamar wace iri?
Eh, lokacin ne ka fi samun in ce kamar matsalolin hawan jini, ciwon shuga, wasu abubuwa kuma ma mace ta hayayyafa ko irin yadda yaron ke kwanciya ma. Shi yasa wata rana zaka ga mace tana iya haihuwa sau biyar da kanta, ta zo na shida mu ce sa mata aiki ko kaga naƙudan bai tafi daidai ba saboda in mahaifar ta buɗe akwai ko illar zidda jini da me.
Aiki.
To wata rana dole ne ka gansu daga wurin awo, ka tabbata ka bunƙasa jininsu, ka gaggaya musu abubuwan nan domin su shirya da komai. So shi yana cikin abin da yasa muke son su ma 'yan uwa maza su dinga bi wata rana, ba sai sun zo kowane
Suna gani. Lokaci ba, saboda ƙila yanayin aiki da sauransu.
lokaci ba, amma dai Yawwa, amma dai ka zo ko da sau uku ne lokacin awo kuma lokacin haihuwa ka tabbata.
Amma dai Akalla sau nawa mace take awon a cikin wata 9?
To yanzu dai akan wanda abu da muke cewa traditional antenatal method, mace tana iya zuwa har wurin, a'a, shine kaman
Na gargajiya. Tushe.
Tushen awon mata yana kai total wurin visit 14 haka, amma yanzu mun ƙara rage shi, ya zama wurin takwas, so an rage amma a kowane Eh, amma a kowane akwai abin da ake yi.
Zuwa nawa? Kin ga akalla na zo sau uku ai. Inda hali.
Kuma da fari ma ba wai kullum ba ne ake cewa sai ka zo. To amma kuma wasu matan, akwai wasu matan da za mu ce muna son mu ganki kowane sati 2, kowane sati ɗaya.
Wato ya danganta dai da lafiyarta.
Yawwa, so dalili yadda na faɗa daga fari shine kamar abin da na ce risk profiling ɗin nan, a gani ko wannan macen ne waye ne zai fi samun matsala ko ana wani abu da muke hange, ba wata kuma ba za ta samu wannan matsalolin ba, so ba sai mun dinga duk ganin ta kullum kullum ba.
Wato auna ƙarfin hatsari. Kullum kullum ba.
Yawwa.
To kin ga ya zama kamar takwas, namiji ai akalla ya je sau uku akalla. At least dai kamar yadda ke faɗa ya ga wani abu.
Ƙwarai da gaske.
Kafin mu tafi hutun rabin lokaci, ina son mu rufe maganar tsarin iyali da maganar haihuwa ne. Wa'anne matakai ake da su guda nawa na ɗaukar matakin tsara iyali?
To, na ɗaya dai ka gani akwai abubuwa da yawa da yake akwai abin da za mu yi, kamar za mu ce wanda za ka yi wanda ba sai an ba da wani magani ko an sa wani abu ba. Kaga wata rana irin shayarwa da mata ke yi, shi ma yana iya hana ɗaukan ciki, ya tsara iyali. In tana shayarwa na farkon wata 6 nan bayan ta haihu. Ko amma wannan shayarwa ɗin shine shayarwa babu abinci kuma tana shayarwa da daddare na tsawon wasu lokaci. To shi yakan taimaka wurin
Kamar shayar da yaro mama nonon zalla kenan.
Eh, exclusive, wato exclusive breastfeeding haka.
Shi wanda ake cewa ba a bashi ruwa, ba a bashi abinci, sai nono kawai misali. Ko yaya?
Eh, to shi ɗin to yana iya taimakawa wurin tsara iyali, yana iya domin yana saboda sinadarin da ke fitowa daga jikin mace yana iya hana Samun ciki.
Ko da akwai ma'amala tsakaninta da mai gidanta kenan.
Kwarai da gaske wurin, amma ba kowace mace ba ne take wannan.
Ya danganta,
Wasu mata idan al'adarsu ya dawo za su iya samun ciki, shi yasa wasu ko suna wannan ba zai musu aiki ba. To abin da muke cewa 80, wato 80%, so 80 Cikin 100 mata in suka yi haka suna iya yana iya hana samun ciki.
Kaso 80 ɗari. To kun ga an samu lamba babba ke.
Eh, to akwai wannan. Amma kuma da ka zo ka fara bada abinci ko al'adar ta ya dawo ko wani abu, akwai wasu abubuwa da kuma idan ta san tsarin al'adanta, shi ma akwai wanda ake amfani da shi, wanda sai lokacin da take iya samun ciki, sai ita da mijinta ba za babu mu'amala tsakanin su.
Kamar lokacin kafin da bayan fara jinin kamar al'ada kike magana ko me?
A'a, ba Kamun da yawanci a tsakiyar al'ada.
Oh, a tsakiya.
Ba tsakiyar al'ada ba, tsakiyar tsarin al'adanta, so cycle ɗinta kenan.
Oh, cycle, Okay, na gane.
Eh, to shi ma yana cikin abubuwan da za mata suna iya amfani da shi, amma wannan yana aiki wa matan da suka san al'adansu baya musu wasa.
Menene kamar wasa kike nufi?
Wasu za ka ga yau su ce za su iya ce tsarin al'ada na kwana 28 ne, cycle, wato cycle ɗinsu kenan, kuma su kuma yana zuwa yadda ya kamata regularly.
Akan lokacin.
Yawwa, wasu kuma su ce, "Oh, ina shafe kwana wurin wata ɗaya da rabi ban gani ba, sai kuma ya zo." To irin wannan matan gaskiya ba zai musu aiki ba.
Aiki ba, na gane.
Yawwa. Sai kuma akwai shi ma abin da mijin zai iya amfani da shi, kamar su roba in mace ba ta son ta sha wani abu.
Ta sha,
Amma wurin abun magunguna akwai magani, wato pills, akwai allura, akwai kuma akwai abin da muke saka a hannu wanda zai iya tsaya har tsawon lokaci.
Wanda suke sa kamar su ce a shanan hannu suke ce mata da Hausa.
Zai iya tsaya har akwai na shekara 3, shekara 5, amma ba wai in ka sa ba sai ya tsaya wannan lokaci. Idan bayan shekara 1 ko shekara 2 kin ce, "Ah, ina so in samu wani ciki," kina iya zuwa a cire maki.
A cire.
Abun ne kawai ba zai iya wucewa a jikinki ba. Akwai na shekara 3, akwai na shekara 5. Sai kuma akwai abu da muke sa a cikin mahaifa shi ma. To shi ma akwai mai sinadari da mara sinadari. To shi ma ɗin abu ne da an cire za ki iya samun ciki. Baya wasa da Eh, ko kuma ka san wasu sai su ce abin da yasa ba sa son su yi, in suka cire kamun wani cikin ya zo suna sai sun jira har su fara damuwa.
Al'ada.
To yawanci wannan ya fi allurai ne suka fi jawo wannan. Saboda shi allurai ɗin kuma yana cikin abin da muke gaya wa mata in sun je kan harkan family planning, wato tsarin iyali, mu ce to wannan fa tunda kowane method ko yanayi da ka zaɓa, sai mun gaya maka me amfanin shi, me illan shi, kuma ko za a iya baka ko ba za a iya baka ba.
Illan shi.
So akwai abin da muke using, shine medical eligibility criteria.
Wato a duba shin wannan da za a yi maka ya dace da kai ko bai dace da
Ko ya ma da cancanta a baka.
ko ya cancanta ma.
Saboda akwai wasu suna da wani ko a ce suna da matsalan jini ko wani abu, akwai abubuwan da zamu ce ba za mu iya baku wannan ba.
Kila zai ƙara musu matsala kenan.
Eh, zai ƙara musu matsala, wannan ba zai iya, wannan ba zai iya, zai iya zama muku illa, saboda haka bai kamata mu bata ba kwata-kwata. So amma wannan abu shi yasa in ka zo za a tambaye ka, za a maka tambayoyi, kuma za a ji to shekara nawa kake so ka bayar da me. Yawwa. So akan kuma dakata haihuwa, shi abu daban ne, shine wanda ake cewa juyin mahaifa ko wannan. Wannan yawanci abu ne da akwai na mata, akwai na maza. Amma maza ma akwai abin da za su iya in sun ce, "To matana ta wahala, mun haifa duka yaran da muke so, alhamdulillahi, yanzu kuma ni ina so in ɗauki wannan mataki da kaina."
Yaran da muke so.
Akwai abin da namiji zai iya yi, dan wani ɗan ƙaramin
Tiyata.
Wato ba ma a tiyata ba, kawai dai abu ne ma da bai kai minti 20, 30, kuma yawanci urologist ne.
Okay, Likitan maza na mafitsara da sauransu da hanyar
likitan maza. Yawwa, su suke yi, ba wani abun da
Eh, kamar ina fahimta, kamar na sha jin ana maganan cewa akwai vasectomy da ake na maganan a tsaida inda ake samun fitar.
Vasectomy
Ainihin kamar ƙwayan haihuwa ko maniyin namiji a tsaida ba zai fita ba ya shiga, shine kike nufi?
Eh, to shi ɗin, to wannan ma akwai shi ma maza. To
Ya zama shi ya yi family planning kenan da kanshi.
Da kanshi.
Eh, dan ya ceci matar misali.
Eh, don wata rana kuma wasu mata, abin da yasa za mu ce musu ya kamata su dakata, ko tana da ciwon zuciya wanda in ta ɗauki wani ciki ma zai iya Yawwa, zai iya jawo halakarta gabaki ɗaya, ko kuma an mata CS kenan, an fidda ɗa so da yawa kuma akwai matsala a ciki.
harba shi. A ciki.
To ana iya gaya mata, ko kuma dai tana gani cewa a'a, na kai shekara na wuce shekara kaza, na gama duka haihuwa 'ya'yana, kuma ina samun matsaloli, ba na son in ƙara haihuwa.
Haihuwa.
To shi ma ana iya yin wannan a dakata haihuwa.
Eh, kamar yadda na ce ba na son mu rufe wannan, mu tafi talla ba mu rufe wannan maganan ɓangaren haihuwan nan ba. Menene menopause, wato daina haihuwar matan nan da ake magana, me ake nufi da wannan ne? Saboda na ga cewa ban fara jin maganan wannan menopause ba sai da 'yan zamani suka yi yawa.
To shi
Dama can akwai shi ko kuwa zamani ne ya zo da shi? Menene ake nufi?
Akwai shi tun yadda haka Allah ya yi tsarin ya halicce mace. Ka gani, da an haife ta akwai sanda take isa, take reaching, take kaiwa puberty, wato Ta balaga.
balagarta.
To kuma haka yanda za ta fara ganin al'ada, shi ba al'adan akwai lokacin tsayawan shi, shine ake kira dakatar da al'ada, shine menopause ɗin. To shi yakan kasance a cikin Eh, to shi a cikin shekarun kaman a ce yawanci tsakanin mata shekara 45, 55.
Ta daina al'ada kenan.
To wata rana yakan faru kamun shekara 40, to shine muke cewa premature menopause. Shi kuma saboda yakan zo kan wasu abubuwa, ko maybe ta samu ciwon daji, Ko ciwon daji da dole a cire ƙwayayenta, ba mahaifa ba.
Wani sanadi. Oh, ba mahaifa ba, ƙwayan haihuwa.
Ƙwayayen haihuwan ne, tunda mace ita Allah ya halicce ta da duka ƙwayayen haihuwanta. To tun kina cikin ciki haka ne zai dinga raguwa. In ta kai al'adanta kowane wata yana raguwa har a kai lokacin da za a dakatar da wannan. To amma ba wai yana zuwa katsam ba ne.
Katsam, okay.
To yana kai lokaci a hankali mata za su fara ganin wasu canji, ko al'adarsu na wasa, yau ya zo sai kai watanni kaza ba su gani ba, in sun fara manyanta, ko su ga su fara jin ba sa bacci da kyau, ba sa, suna mantuwa, su ji dai su ji kaman abin da ake cewa zafin cikin jiki.
Zafin jiki.
Eh, ko kana suna zaune inda kowa lafiya lau ga AC, kawai za su ji zafin ya zo ya tafi. Saboda su wannan sinadarin da ƙwayayen macen ke fitarwa yana raguwa, especially shi abin da muke kira estrogen.
Fitarwa.
To kuma shi estrogen ɗin yana da akwai abubuwa da yawa da yake yi akan lafiyan mata, har da kula da zuciyar mace da wasu abubuwa. To shi yasa aka ga cewa bayan sun kai wannan menopause ɗin, lokacin ne za su fara samun ciwon hawan jini, za su ga sun samu matsalan ƙiba, sun fara samun abin da ake cewa high cholesterol da su me. To shi ma yana Kuma wasu in lokacin sai a ta zuwa asibiti ce bata san me ke damunta ba, a ce za su ma iya shiga cikin damuwa ko ta gaba
Kaman ƙaruwar kitse da sauransu. Yawanci kamar sun ce yana kawo musu depression da wane ne ya
Eh, ko ba ma babu wani sha'awa, ko sha'awar wani mu'amala da mijinta, duk zai ragu.
miji, yeah.
Amma ba wai dole bane sai ka wahala haka.
Wahala, na gane.
Akwai abu da muke shi sinadarin yanda ƙwayan ke bayarwa, akwai wanda kuma an yi su kaman magani wanda muke iya ba mata su taimaka musu da wannan har wata rana muna ba su kaman na shekara 5 hakan nan har komai ya zo ya daidaita. To shi abin da muke kira hormone replacement therapy, HRT. To yawanci mutane ba su san da shi ba, amma yana da mahimmanci sosai.
Da shi ba yawa. A sani din ma.
Yana taimaka kan harkan su zuciyar mace, kan su harkan su cholesterol, su duka abubuwan nan, kuma da ƙasusuwan mata, saboda idan sinadarin nan baya, shi ma yana sa Ƙasusuwan mata ya zama in ce weak ko Ba ƙwari.
Ba ƙwari.
Shi yasa kaga za su iya samun karaya.
Eh, yana rauni. Oh, nan da nan.
Eh, lokacin menopause ɗin.
Kila ta ɗan gurɗe kaɗan sai ta ɓalle.
To duk irin abubuwan nan yana saboda sinadarin shi hormones ɗin da jikinka ke Ke fitarwa yana da, ba wai aikin shi kawai kan mahaifa ba ne, akan jikin mace ne, kan tsarin har da fatarta da komai.
Buƙata. Fitarwa. Ah, to da mo yake raguwa, da mo take samun 'yan matsalolin.
Eh, kuma yanda yanayin rayuwa yake, wata za ta iya samu amma ba zai dame ta sosai ba, za ta ci gaba da rayuwanta.
Na Eh, kowa da yanayi.
Amma wasu kuma suna buƙatan a basu wannan.
To ya za ta gane cewa okay, menopause fa ya zo, bari in je asibiti? Za ta je?
To in dai shi menopause idan bayan shekara, in har an ɗauki tsawon shekara 1 baki ga al'adanki ba, to shine menopause.
Yaya akwai shekarun da ya kamata ta je?
Amma Ba wai lallai, kina iya zuwa asibiti domin a duba a duba lafiyanka.
Ta je asibiti kenan? Irin tabbatarwa nake nufi.
To amma dai in har aka ɗauki tsawon wata 12 baki ga al'ada ba, zaki ce menopause ne. Amma kamun a kai wannan lokacin, zaki a yanda na ce daga ɗazu, zaka ga kaman al'ada zai musu wasa, Kuma za su fara jin wani iri, za su ga canji a jikinsu ko a kan rashin bacci, mantuwa da dai sauransu haka nan.
Wasa.
To amma ba wai dole bane sai kin wahala, akwai abin da za a iya yi a taimaka maki.
Eh, na gane.
Kuma babban wani abu da nake so ma in da kai maganar menopause ɗin nan, ka gani bayan mace ta daina ganin al'adanta, idan kin ga jini, dan Allah ku je asibiti, ba abun wasa bane.
An daina ganin al'ada. Sai kuma kawai rana ɗaya ta tashi da jini.
Eh, bayan mace sai ta wasu sai su ce sun zama yarinya ko kuma al'ada to To yawanci gaskiya abun da dole mu, in haka ya faru, abu ne da ya kamata mu duba mu gani, saboda wata ran yakan zama kaman ciwon dajin mahaifa ne game da mutane.
Tana ga ta da sabuwa. Allah
To wata rana sai ka ga matan suna samun jini amma ba su gaya wa kowa ba, za su zauna shiru haka su ce ko al'ada su ne.
Dama bayan hutu za mu je magana akan ciwon daji ne, kansa, wanda na san wannan sai ta shigo a ciki. Mun gode sosai da wannan bayani sosai da kika ɗauki tsawon lokaci kika yi mana akan maganan haihuwa, renon ciki, lafiyar mata game da cikin da kuma maganan tsarin iyali da sauransu. Yanzu za mu je hutun rabin lokaci mu dawo.
To.
A masu kallon mu da sauraron mu, shirin Mabuɗi kuke saurare sannan da kallon shi a inda kuke kallon shi, ko a talabijin ko kuma a intanet ko wato YouTube ɗinmu da shafukan sada zumunta. Za mu je hutun rabin lokaci mu dawo. In mun dawo za mu dasa akan abin da muka fara na maganar lafiyar mata, inda in muka dawo za mu shiga magana akan cutar daji wato kansa. Masu kallo da sauraron shirin Mabuɗi, barkanmu da dawowa. Sunana Usman Kabara, inda nake tattaunawa da Dr. Maryam Tukur Shagaya, wanda kuma likita ce ta mata, wadda muka taɓo magana akan lafiyar mata yau. Kafin mu je hutun rabin lokaci mun fara magana, ko mu ce mun yi magana ne akan lafiyar mata, abin da ya shafi ɗaukar ciki da renon cikin da lafiyarsu a game da cikin da kuma maganar tsarin iyali, wanda kuma muka tattauna a kai. To yanzu za mu shiga wani ɓangaren na daban. Maryam, barka da dawowa.
Yawa, barka.
To a matsayinki na likita, a menene kansa ko kuma cutar daji kenan a Hausance? Yaya suke, musamman waɗanda suka shafi mata?
To shi kansa dai ko ciwon daji yadda muke cewa, shine idan kaman abin da muke cewa cells, so yanda yanayin jikin mutum yake tsirowa.
Kamar ƙwayoyin halitta?
Ƙwayoyin halitta. Akwai yanda ya kamata su bi, amma kaman a ce kana kaman kana kallon kaman a ce wani factory, su bi abubuwa su bi layi su har su gama
Oh, kamar irin ma'aikata za ga kofunan nan su bi can, wannan ya zuba marfi, wancan ya zuba ruwan sha.
To wata rana wani abu na faruwa da ke canza yanayin nan, sai wasu ba za su bi abin da ya kamata ba, sai su fara su bi wani hanya daban, su fara tsirowa to yanda bai kamata ba.
To abubuwan da yake iya sawa su yi hakan, akwai abun da wani yanayin halitta, abun da muke cewa genetics. To wasu ba yanda za ka yi da yanayin halittanka, haka kake, kana ɗauke da wasu genes wanda yake iya ƙara daman samun cutan daji wasu mata.
Jin kamar ƙwayoyin halittar jini da aka gada a jikin jiki ne ko yaya?
Jini. Eh, to kaman
Genetic abu kamar misali a ce ya biyo jininka ne.
Ya biyo, to kaman Abu kaman a ce mutum ko gadon gidansu haka dai.
Ko salsala. Yawa, eh.
To akwai wannan, akwai kuma abin da muke cewa yanayin rayuwa, wato environment, shine abubuwa da yake iya faruwa da yake wasu kaman a ce su shan taba, su menene da yake iya jawowa ya kawo wannan canji ɗin a cikin wannan cells ɗin da zai iya jawo kansa haka. Eh, to shi ciwon dajin da ke shafan mata, akwai ciwon dajin bakin mahaifan mata, akwai ciwon dajin mahaifar da kanta, akwai na ƙwayayen mahaifan, akwai ma har da na gaban mace ɗin. Duk yana cikin Kansan da ke yake shafan lafiyan mata kenan.
Duka kansa ne.
To, babban abu dai ga kansa, ballantana balle ma a mu namu nan namu Afirka na yamma ko?
Nahiyar? Eh, West Africa, yammacin Africa.
West Africa. To shi abin da kuma nan inda muke cewa Sub-Saharan Africa, wanda ya fi damun matanmu shine kansar bakin mahaifa. Kuma shi wannan kansa ne ko cutar daji ne da za a iya kiyayewa. Akwai abubuwa da yawa yanzu su ƙasashen kamar su Amurka, Birtaniya, nan gaba ma za ka ji kamar ba su da shi ne.
Me suka yi to ya zama haka?
Saboda suna da wani abu da ake kira screening.
Tantancewa.
Eh, shine dubawa. Mace, mata, kada mu ga cewa mahaifanmu ba wai kawai mahaifa yara ba ne. Yana da shi ma yana da, ya kamata mu duba lafiyan mahaifan da bakin mahaifan. Kuma ba wani babban abu ba ne. Akwai yadda ake gwaji na bakin mahaifan wanda muna son kowace mace da dai ta manyanta tana mu'amala da mai gidanta daga shekara 25. In Amurka ne ma daga shekara 21 za a tura maka saƙo ka zo a fara maka gwaji. To yanzu akwai abin da ake dubawa, muna da akwai abubuwa da yawa da muke amfani da shi, amma yanzu ma shi likitanci ya ci gaba. Akwai wasu abubuwan gwaji ma ake kira HPV kits. Domin shi wannan HPV ɗin yana cikin abin da yake sa yake jawo canji akan wannan cells ɗin da ke iya jawo cutar daji. To tun kamun ya zama cuta, abin da muke kira pre-malignant ko pre-cancerous cell. Akwai
Wato tun a ƙwayoyin halittar abin kafin ya zama.
Akwai abin da zai iya nuna mana. To shi wannan HPV ɗin, shi yasa aka yi maganan su vaccination yanzu, Rigakafi ma yara mata.
Kamar rigakafi.
Yanzu ina ga a Najeriya ma an sa shi a cikin abun nan ɗin rigakafi wanda zai iya taimakawa duk don ya rage mana ya rage hatsarin samun wannan cutan
Hatsarin kansar mahaifa.
To in aka fara da wannan kuma da sanar da mutane mata su san cewa ya kamata su dinga zuwa, wanda ba samu sun yi rigakafi ba, su dinga zuwa kowane shi rigakafi ma ba wai ya yi ba wai ya replacing screening ba ne.
Oh, to rigakafin ba ta maye gurbin a ce a gwada ɗin ba.
Eh.
Ko da akwai a sai an gwada ɗin.
Ko Eh, ko wannan sai dai kawai an san cewa in aka yi shi ma an ma yarinya tun tana wannan ba kam ta zo ta fara su haihuwa da me, an rage ƙarfin samun wannan cutar.
Ƙarama. Ƙarfin cutar.
Kuma wannan abubuwan idan aka gwada aka gani, akwai abubuwa da yawa da muke yi kamun ya zama Har ya zama cutar daji. Abu ne da za a yi maka ma ka tafi gida yanzu yanzu. Muna iya ƙona wurin, muna iya yanke wurin da muka gani yake da matsala. Domin muga akwai matsala, akwai abu da muke kira colposcopy, shine ɗaukan kaman magnifying glass haka.
Eh, abin hangen nesa.
Hangen nesa haka almost, mu sa a bakin mahaifan mu duba.
Ku leƙa ku
mu gani in muka ga canjin da zai iya zama wani illa, ko kuma mu ɗauki abu don mu aika a ƙara gwada mu tabbata ba shi ba ne. Muna iya yanka, muna iya
Eh, kamar a kankarin naman ko fatar
Kawai, kuma ba zai hana macen haihuwa ba. Inda muka ga canji muna iya yankawa, ana iya ƙona wurin, ana iya ma freezing ɗin abun.
A kamar da shi.
Eh.
Ya daina gaba ya daina baya.
Eh, duk a yi wannan, sannan a ci gaba da gwada, in babu komai sai mu ce mata to
To ya kayan aiki fa?
Eh to, shi wannan abu mutane suna ana kaiwa har ƙauyuka. Kuma shi ma wannan yanzu kamar yanzu HPV kit ɗin nan wasu
Shi wani ɗan akwaku ne aka yi wanda zaka kayan gwaje-gwajen ke ciki ko menene, kamar a ce kofin nan
shi wannan ma ko mai gidanta zai iya taya ta ta ɗauki wannan a kai a auna. An fara yin haka. Akwai abubuwa da yawa, amma wanda kuma ake a asibiti wanda yawanci har yanzu muna amfani da shi, shi ma pap smear, shine muke ɗaukan kaman wani kaman buroshi haka mu sa a bakin mahaifan, mu sa a kan gilashi haka mu gani a
Kamar a taɓo sai a saka a shafa.
Mu shafa mu gani a lab mu ga ko akwai canji. Sai kuma akwai wani ma da muke kira kamar liquid based cytology, shi ma duk muna yi. To kuma akwai na HPV ɗin ma yanzu ko ƙasashen da suka ci gaba shi suke yi ma.
To mutum ya gwada da kanshi zai gani?
A'a.
Ko zai gwada ne sai ya kai?
In ya gwada ɗin zai kawo, mu ne za mu yi wannan, amma wai saboda Wasu suna da sai su ce suna ba su son zuwa asibiti ko don tsoron asibiti, ko mata wata ran suna cewa suna jin kunya in ba harkan haihuwa ba ne ba sa son su zo su buɗe gaban a gani.
tantance akwai ko babu. To shi kit ɗin gabansa a gani.
To wannan amma kuma ba abu ne da kullum yanzu in ma an yi in ba wani matsala kowane shekara 5 ne Ake yi.
ake yi.
So mu dai a nan daga shekara 25 zuwa shekara 65, shekara biyar biyar ne ake ma yi. To ka gani ba wani abu ne da zai ɗauki Eh, kuma da zai ɗauki lokaci, amma kiyaye lafiyanka ne.
Da za a ce kullum sai an yi ba. Ya fi muhimmanci.
Tunda ita mace in abun nan ya zo ya zama ciwon dajin bakin mahaifa, wata rana lokacin da suka riga suka zo asibiti abun ya riga ya yi nisa, ko aiki ba za mu iya yi ba, sai dai mu ce a yi wasu abubuwan gashin wuta.
An makara kila.
To muna a Najeriya akwai mutane da yawa, akwai mutane a layi, kuma gashin wuta ba kawai na mata ba ne.
Kuma ga ƙarancin kayan aikin gashin.
Kamun ma wasu su samu a kai kansu, ga kuɗi, ga me, wata rana haka za su rasa rayuwansu akan abun da za a iya kiyayewa
Kansu. Komai na iya faruwa. kafin ya faru. To ina fahimce ki kina magana akan kariya. To kafin mu je magana akan prevention, wato kariya ɗin nan, wani alamu ne wanda ki ɗauka mace ta zo bata je asibiti ba ta komai ba, amma kansar nan ta same ta ta mahaifa? Wani alamu ne za ta dinga gani na a jikinta ko ta ji a jikinta wanda zai sace anya ba kansa ba ce?
To Wata rana kaman in kina ganin jini ba lokacin al'adanki ba, yana duk da ba wai kansa ne ba, amma yana cikin alamun shi.
har ta tafi asibiti.
Ba lokacin al'adanki ba kina ganin jini, ko kina ganin kina fidda wani ruwa a gabanki da ke da jini jini ko ba yanda ya kamata ba, shi ma yana iya zama alamu. Wata rana ciwon ciki, wata rana idan har kansa ma ya je don zai iya taɓa wurin fitsari, wurin bayan gida da su me haka. To wannan ma ya riga ya yi nisa in ya kai wannan lokacin gaskiya. Wata rana ba in ya kai haka ma sai dai a yi wannan. Wata rana kuma za su ga kawai suna ta zubda jini ba lokacin da ya kamata ba. To wasu lokacin ne suke zuwa, kuma wata rana shi ma ɗin
Me illar in ya ƙure aka zo ɗin?
In ya ƙure, wata rana ko aikin tiyata ba ma iya yi. In ya wuce kamar irin stage Abin da idan muna staging ɗin shi ne mataki mataki.
matakin. Matakai nawa ne?
To yawanci komai dai mataki huɗu ne.
Na kansa.
Amma Amma in ya kai By the time ya kai mataki, a cikin matakan kuma an ƙara classifying na an ƙara Aji.
Oh, ba su aji aji.
To yawanci gaskiya in ya wuce irin 2B hakan nan, za ka ga da wuya ma a yi aiki, sai dai mu yi gashin wuta. Da kuma gashin wuta ana yi da kuma ba da magani, shine kaman ake kira chemotherapy.
Chemotherapy.
To wannan kuma ba a wannan shine muke kira advance. To yawanci lallai wata na ba wai lallai bane ka tsira da shi. To akwai
A wannan alamu duk suna ciki a gani.
To kuma mu ba ma son ma a kai wannan, saboda shi matakin lafiyan health system ɗin mu akwai pressure.
Tsarin lafiyar mu ɗin nan.
Eh, akwai pressure akan shi da yawa.
Abu ya mai yawa.
Ya mashi yawa.
Dambu ya yawa.
Eh, so za ki ga ko mun an gama ce an tura ta, an ce ki je babban asibiti.
Asibiti.
In kika je za ki ga mutane da yawa, sai ka ga yaushe ma za a zo kanka.
Kanka. Kowanne ya ishe ka fargaba.
Eh, to shi ma kuma abun al'ajabi ne, because wannan abu ne da za a iya yi, da za a iya ganewa a kiyayewa.
Har a magance, a kiyaye faruwar shi.
Yawwa. Don na san ma kaman tun da aka kawo maganar rigakafin nan ana ta yaɗawa a gaggawa mutane saboda su yi wa 'ya'yansu mata. Sannan kuma maganan shi ne muke kira primary prevention. Sai kuma muna maganan shi screening ɗin, wato dubawa don kiyayewa, shi muna ganin shi ne muke kira secondary prevention. To shi kuma tertiary ɗin shine ba bacci mace ta riga ta samu wannan cutar daji, shine kuma abin da ba ma so, amma dai yanda za mu tabbata mata sun samu kulawar da ya kamata. To wannan kuma yana buƙatan fage da yawa su yi aiki tare, daga gwamnati, daga likitoci, daga asibitoci, daga kuma kuɗin ma da za a saka ciki yana da yawa.
Yawa. Akwai kashe kuɗi. Eh, to yaya maganan tunda kin ga a yanzu magana da kika kin faɗa mana alamu da kuma yanda ake treatment da sauransu. Wannan prevention ɗin da kike magana ya ta'allaka, in nace a kalma ɗaya ko biyu, menene za mu yi preventing ko kuma me mata za su yi su kare kansu daga kan ma ya faru?
To in dai kana da 'ya mace, daga farin rigakafi nan, amma
Rigakafi a shekara nawa ake wa mace?
Yawanci daga su a can ƙasan waje ma daga shekara 9 ana iya yi, amma tsakanin 9 da 15 ne. Kuma wato tun kamun mace ko a mata aure ta fara mu'amala da namiji ana so a fara wannan. Kuma rigakafin akwai kamfani kamfani, wasu guda ɗaya ne ma yanzu, wasu biyu, schedule ɗin rigakafi. To shi babban abu ne, amma bayan rigakafi nan, because da yawancin mata yanzu sun riga sun wuce, ba su yi rigakafin ba.
Tuntuni tun da yanayin ci gaban mu da sauransu ma.
To, So shi mene za a yi? Shi ma ba a bar ta baya ba, shine wannan screening ɗin bayan kullum. Shi yasa in bayan mace ta haihu, yawanci ba mu ƙara ganin su sai wani cikin, sai mu ce musu ku zo a lokacin bayan kun haihu da ko sati 6 za mu musu magana, mu ce su yana da kyau lokacin muke musu magana tsara iyali, mu musu maganan wannan ma, mu ce musu wasu zaka ga ba su sani ba, kuma ba wai abun wai jahilci ba ne. Za ka yi mamaki cewa ma'aikatan asibiti ma da yawa ba sa ma yi, Da yawan su ba sa yi, Ba sa wannan screening ɗin, sai su ce ba sa son kawai su zo su buɗe gaban su a gani.
Masu ilimin ma'aikatan asibiti. A'a.
Ba abu ne da zai ɗauki
Da saboda yanayin al'ada da kunya, wasu a ce maka addinin su, wasu wane, kowa da abin da zai
ba wani abu ne da zai ɗauki lokaci ba, kuma ba wani abu ne mai zafi ba, amma abu ne da zaka kan kare lafiyan ka ne. To zaka gani ko ma aka ga mutane su lauyoyi su waye duka ba su taɓa yin wannan abun ba.
Abu babba masu ilimi ma kenan.
Har su gama haihuwansu ma.
Wato ba magana ce ta wayannan suna ƙauye ko suna birni ba su yi karatu ba, magana har masu ilimi ma suna da wannan.
A'a. Har masu ilimi, har su gama haihuwarsu sai su ce suna tsoro. To amma Tsoron da suke cewa suna wai suna tsoro kada a ce suna da shi, amma in ka zo aka ce akwai canji, akwai abin da za a iya yi kamun ya zama maka illa.
Da ba za a iya magancewa ba.
Lokacin da kai zaka zo da kanka ka ce kana ganin jini ko kana ganin wasu abubuwa, yawanci abun ya riga ya yi nisa. To ya kamata idan, amma in ka zo aka yi maka wannan, shikenan. Kuma yanzu ma in komai lafiya, HPV ɗin da ake duba ba wani abu, shekara biyar biyar ne.
Biyar biyar.
Eh, so mu shi muke cewa mata su gaya, kullum zan cewa mata
Wato za ki ga kenan a rayuwar naka ma guda sau nawa za ka yi in ba ma mai tsawon rai ba ne mutum misali.
Eh, a cikin muna cewa mata ku gaya wa abokananku, ku gaya wa iyayenku, ƙawayenku, ya zama cikin abin da kuke magana a kai akan kiyaye lafiyan mata, ba wai kawai kuna maganan ciki da haihuwa ba ne.
So, misali na Saboda kila yara masu tasowa za su dinga ji sai su ɗauki abin da muhimmanci.
Eh, to ko su ma wani da bai taɓa yi ba zai zo ya duba. So kullum ina encouraging in gaya musu in ce cikin hiran da kuke yi a kan harkan mata ko wannan, ku dinga hiran wannan abubuwan ma. Muna son mata su dinga wannan magana.
Saboda ilimi ne shi ma.
Eh, kuma su dinga encouraging. Za ka ga wasu sun zo daga ƙarfafa gwiwa, wasu daga office, wurin aikinsu za su zo, su mata da yawa haka, duk su ce a yi musu a musu gwaji a lokaci ɗaya.
Ƙarfafa gwiwa. Oh, sun zo gayya sun haɗo kai.
To wannan ma yana da kyau.
Kin ga wannan abu ne mai kyau kuwa.
Eh, to irin abin da muke so mata su dinga yi kenan.
Mu maza, musamman kin san lokaci magidanta muna da taurin kai, mun sani. Akwai rawar da za mu taka wajen matar ta preventing ko kuma ta kare kanta daga ya kama ta din? Wace rawa mu maza ya kamata mu taka maza?
Eh, to shine kai ku yi ma yaran ku mata rigakafi, kuma banda Matan, eh, sannan matan ku kuma ku din in ba su taɓa yi ba, kuma ku kawo ku rako su asibitin a musu gwajin nan.
Ba ma matan nan ba, ƴaƴan mu ma mata.
So Eh, so kar in ma In tana tsoro, in kai mai gida ka zo da ita, zai kwantar mata da hankali.
Karfafa mata gwiwa. Ko da tana tsoro, yawwa.
Kuma abu ne kawai so ɗaya a shekara 5 ko wani abu, ai ka gani ba wani abu ne da zai shiga hurumin ka sosai ba.
Za mu iya taɓa magana akan ko kaɗan ne akan maganar kansa, wato cutar daji ta mama?
Eh, to shi
Suna da alaƙa da waccan?
Eh, to Shi ba ni ba area ƙwarewa na ba ne.
Ko daban-daban ne?
Yawanci, amma muna ganin mata ko wasu ma muna gaya musu. To shi ma ɗin gashi ma awareness month ɗin da lokacin da ake magana yana Wayar da kan mata yana zuwa.
Na wayar da kan mata.
To shi ma ai ka gani dai akwai yawanci shi ba likitocin da suke ɓangare na ba ne suke duba wannan.
Oh, to kenan. Yawa, shine zan ce ni in kika bani to ai ce kila likitar, tunda likitan mata aka ce ko a ina ko a gashi kansa take, likitan mace za ta gane ya abin yake, wayar mana da kai hadda ni.
Amma ba A yawanci so shi wannan aikin, yawanci likitocin wanda muke cewa general surgeons, so a ciki suna ƙara ƙwarewa akan breast surgery. To su ne suke yin harkan nan. Su ne Eh, amma duka tunda in kana duba mutum, ba wai zaka ce kana duba ɓangare ɗaya ba.
Mama.
Wata rana mata suna zuwa a wurin mu, muna musu magana, because sinadarin da ke fitowa daga ƙwayayen mata shi ma yana iya jawo canji a mama da zai iya sa cutar kansa ɗin. Kuma wasu ma kaman ko gado ne. So wasu zaka ga ka tambaye za su ce kakata ma tana da shi, mamana, in ƙanwar mamana. To irin mutanen nan ya kamata screening ɗinsu ya zama earlier, kuma maybe in akwai yanda za a ga, ba mu cika samun su a nan a cikin nan namu Najeriya ba, ake kiransa geneticist, suna ma iya karatu, suna iya yin abubuwa su yi tracing ko kana da wasu risk in.
Da wuri.
Kuma akwai wasu yanayin risk in kaman da ake kira genes in BRCA1, BRCA2, su ma suna da haɗari a kan kansan ƙwayayen mata.
Hatsarin.
Yana ƙara wannan, so wanda yake duk da yana iya jawo kansan mama, cutar dajin mama, kuma yana iya kawo cutar dajin. So wata rana wasu abun yana zuwa tare ne, ko kuma suna da shi, to ana iya musu maganan su kiyaye ɗayan ɓangaren.
Ɗaya ɓangaren ne.
Wasu ma in suka gama haihuwansu da komai, sai su ce saboda mamansu ta samu, kakarsu da su waye, don su rage wannan. Sukan ma ko su cire maman ko su cire mahaifan da ƙwayayen gaba ɗaya. Ana yin wannan abun da ake cewa Eh, suna kaman abun da muke kira risk reduction surgery.
Duka?
Eh, to amma ana yi ne based on an gwada an ga kana da wannan irin yanayin nan, saboda a rage abun. Sai kuma akwai cutar daji shi ma mahaifa. Wannan ya fi
A mahaifar, banda bakin mahaifar, ita cikin mahaifar kenan.
ba yawwa, shi ya fi samun mata da suka manyanta, yawanci mata bayan sun al'adarsu ya dakata. Kuma shi ma idan aka in mace ta ga shi ba mu da kaman me muke cewa gwaji ko screening da ake mashi, amma in aka samu in aka in mace ta zo, akwai abubuwa simple da za a iya yi a gani kuma da zai iya taimakawa sosai. Kuma shi ma idan aka samu da wuri ana cin nasara a cire mahaifan, a raba ta da ciwon kamun ya zama mata babban illa.
Ma damuwa.
Eh, yawanci zaka kuma shi yawanci yana nuna kanshi. Zaka ga mace ta manyanta, al'adar ta ya dakata, sai kuma ta fara ganin jini. To wasu ba su sani ba, sai su ce wai ai ko tana zama yarinya ne. To ba haka ba ne. Yawanci wata rana saboda akwai abu a cikin mahaifan ne. To akwai abun da muke ɗan sawa kawai cikin mahaifan, ba sai mun wani yanka, mu ɗauki sample mu kai lab, shi a duba a gani ko akwai wani matsala.
Matsala, eh, na gane.
Eh, ko canji a ciki. Kuma akwai abin da muke iya, kuma muna akwai na'urar da muke aiki da shi da za mu duba, mu yi scanning, mu gani ko akwai abu a cikin mahaifan shi ma, ko kuma akwai abin da muna iya saka camera, wanda duk mu ma muna yi a inda nake aiki, mu duba mu gani ko akwai ko ya mahaifan yake da komai.
Wannan alama. Lafiyar ta ma da farko a ga ya take.
A fara gani. In kuma an ga kamar shi ne, kuma aka ga ba wai bai yi nisa ba a kan wannan, akwai abin da za a yi a ci nasara ta ci gaba da rayuwanta. To yawwa.
Na gane. Eh, to idan muka yi magana, akwai maganan abinci mai gina jiki, yana da tasirin da zai iya yi a maganan waɗannan cututtuka da ake magana, kamar tun har da na farko ma maganan mace da haihuwa da generally, abinci mai gina jiki, me muhimmancin shi a wurin mace ne?
To yana da mahimmanci da yawa. Saboda wata rana abin da ake cewa malnutrition, rashin
Tamowa kenan ko ciwon yunwa.
Eh, wata rana ba wai sai ka ga mutum ko a tsamure ba. Wata rana in ka je aka ga wasu test, za a ga kaman kana lacking akan wasu abubuwa da suke da mahimmanci.
Ko da mutum yana da jiki misali?
Za ga kaman su ko a ce vitamin D, ko su babu, ko jinin mace ya yi ƙasa da wasu abubuwa haka. Eh, to kuma in ka zo ka ɗauki ciki, kaman matar da suke haihuwa, zai ƙara jawo matsaloli, saboda shi wannan yaron da yake girma dole ne zai ɗauki abubuwa daga jikin uwarshi domin ya Ya rayu.
Ya rayu.
Kuma macen kai ne zaka dinga wannan, kuma ka gani in jini ya zo ya yi ƙasa ma, kaman ta harkan jini, zai zo zai zama illa wurin haihuwa. In ta ɗan zub da jini kaɗan, zai iya damun zuciyanta har ya kawo abin da muke kira heart failure in ya yi tsanani. Zai iya in an mata aiki ne, zaka ga aiki ma ba zai warke da kyau ba saboda babu right Nutrients in da me so Yawwa, so
Wannan abun da ya gina jiki. Da take buƙata a jiki. Ba sinadaran lafiyar da zai samu daga abinci a jikin.
Kwarai da gaske. So wata rana, shi yasa wata rana a ciki muna ba da supplements ma mata. Kuma eh,
Kamar magunguna da zai cike wannan giɓin?
Eh, da zai taimaka ko ya ƙara bunƙasa jinin, ko kuma ko wurin jaririn ma, kaga kamar folic acid yana da babban mahimmanci, yana sa shi spine, wato bayan yaron, ya rufe sosai. To wata rana in babu wannan, zaka ga shine ake samun condition ana kira spina bifida da su wasu matsalolin kai da me.
Shi spina bifida ɗin kamar ya buɗe ne kenan?
Eh, ya buɗe, bai rufe Ƙashin bayan bai rufe ba.
ƙashin bayan?
Akwai shi shi ma. Kuma ɗan wannan ba wani ma ba abu ne ma mai tsada ko cin kuɗi ba, amma yake da mahimmanci. Duk macen da take wata rana tun kafin ma ta fara awo, lokacin ne Da ta ɗauki ciki ya kamata ta fara shan wannan
Magunguna, supplements, magunguna.
Eh, magunguna, shi especially shi folic acid ɗin. To yana da mahimmanci.
Na gane.
Eh.
To a maganan shi wannan abinci mai gina jiki da mace za ta iya samu ta ci, yana taimakawa wurin maganan faɗa da kansar da ta samu ko za ta ake sa ran za ta iya samu?
To Akwai wasu suna cewa kaman tun shi wato nutrition, shi abinci da me shi ma yakan yana iya jawo kansa, kaman wasu wanda ake cewa kaman irin abubuwa da suke da shuga da yawa. Akwai studies yanzu da suke nunawa nutrition yana cikin abubuwan da ya sa yanzu ana ganin cutan daji ya yi yawa da cututtuka daban-daban.
Cututtuka.
Mun san cewa kamar a kansan mahaifan mata, mata masu ciwon shuga, matan da suke da ƙiba, su high cholesterol da me, da matan da suke da yana iya ƙara sa su su samu irin wannan cututtukan, domin yana iya ƙara samun shi kansan mahaifan.
Mahaifan.
So abubuwan nan duk yana da amfani a kiyaye. Abin da ake so mu ci, me ake cewa balanced diet.
Abincin da yake Komai akwai shi daidai daidai a ciki.
Komai a ci shi. Eh, daidai. Kada a ci su mai da shuga da gishiri da yawa, saboda suna da illa a gaba.
A gaba. To bari mu je maganar depression. Ko mu ce ciwon da wasu suke cewa ciwon damuwa. Yaya damuwa take a wurin mata ne da farko?
To, yanayin rayuwa, shi wannan ciwon damuwan ba ma mata kaɗai ba, kowa yana iya shigan shi a kowane lokaci a rayuwarsu. Wata rana
Don wasu binciken suna nuna mata suna samu sosai ne.
Eh, wata rana yakan zama don yanayin rayuwa, ko wani abu ya faru, ko sun yi samu wani rashi, ko a ce wata rana fitan aure, ko sun rasa 'ya'ya, ko mutuwa, ko a ce ko irin wani accident, ko ciwo ma wata rana, abinda a ce kake yi da ka zo ka kasa yi. Shi sa ba ma mata ba, akan aka ga cikin tsofaffi akwai ciwon damuwa da yawa da ba a ma ganewa a taimake su, saboda abin da za ka iya yi da da ƙarfinka ba yanda yake ba, to yana Yana iya damunka.
Da yawa a tsofaffi, damunka.
Sai kuma wasu kuma akwai yanayi, akwai gado, wasu suna da shi wannan. To shi ko da muke makaranta akwai professor mu da ke cewa mental health is a club that kowa zai iya joining.
Oh, wato wata ƙungiya ce da kowa zai iya shiga.
Yawwa, babu babba, babu Yaro.
yaro.
Amma a mata akwai kuma stress, akwai stresses na rayuwa, wanda kuma yanda mata kaman ba a ba su fili su faɗa Yawwa.
Su faɗa abin da ke cikin zuciya.
To Su bayyana ra'ayinsu, ko wurin ma kaga haihuwa, wasu mata muna gani daga sun haihu, muna ganin wanda za su iya shiga ciki saboda babu ba su da wani taimako, za su ga yara sun musu yawa, ga jikinsu ba su gane ba, kila ma an haihuwan ya zo da matsala, ko an yi wani operation, duk ba su gane kansu ba.
Su bayyana ra'ayinsu.
Shi ma yana sa su shiga damuwa, kuma ba za su iya furtawa ba, domin ana ganin ai kaman ke kin kasa.
Kin kasa.
Eh.
To me abin yi in mutum yana tunanin ya samu damuwa?
Eh, to shine gaskiya akwai
Ko ya zai ya gane ma in the first place?
Yawanci za ka gani akwai dai ba abin da ke maka daɗi, duk abin da yake maka daɗi, ko abinci ne ma, wasu zaka ga bai dame su ci ba.
Abin da ke burge ka ya daina.
Ya burge, yawwa, ba abin da kake yi da zai baka, da ke ja maka wani farin ciki, ko ma Ko yaranka ma haka, wasu yana zuwa musu da fargaba, wasu kuma da rashin su bacci, su ta tunani, wasu kuma wanda ya yi nisa ma, wanda ya zama wannan, za su ma fara jin maganganu, sai maganganu da hallucinations haka.
Ka ji kana murna. Kaman Eh, ka ji kamar ana magana da kai a cikin ƙwaƙwalwa?
Eh, to wasu in yayi nisa kenan. Yawancin mutane ba sa kai wannan, amma wannan damuwa din zaka ga ba abin da zai iya sa su su tashi su yi wani abu. Wasu ma ko harkan addinin su ma za su daina bi, ko za su Su dai kawai ba su, wasu ma su fara tunani Ya ma zan ko kawai in ma kaina wani lahani in huta, kowa ya huta.
Ya ci Su dai ga su nan. Kamar wasu kan zaga mutane suna kashe kansu da sauransu.
Eh. To shine yawanci dai wanda suke tare da su, su za su fara gani, za su iya neman masu taimako.
Taimako.
Wasu ma za ka ga kaman wasu irin classic depression, matan ma za su iya sa ma kaya mai kala ba. Ba za ka dinga zaɓen abu mai duhu, ba sa son fita, ba sa son su yi mu'amala da mutane, duk akwai wannan.
Na gane.
To, wata rana wasu ba kowa ba ne sai ya sha magani. Wasu suna son su samu inda za su yi magana, dan masu therapy a dan kuma Shawari da taimakon support in family za su iya ma fita da A ji su.
Ya, an ba su shawarwari. A dai ji su. Wasu suke buƙata.
Wasu kuma sai sun sha magani. Kuma shi ma shan magani din ba abun da ya kamata mu ga kamar kasa, don yana canza wasu abubuwa a sinadari a cikin kwakwalwar mutane da zai iya taimaka musu.
So sai su sha magani har kai lokacin da ma kila za su ce su daina sha.
Eh, za su daina sha don ya taimaka musu saboda su dinga yin yanayin rayuwansu.
Normal.
Eh, to shi ma akwai wannan. Kuma shi abu ne da shi ma ya kamata mu nuna wa mutane cewa ba wai kai mahaukaci ba ne ko kasawa ne ka shiga wannan ko imanin ka ne.
Kowa na iya faɗawa.
Kowa na iya faɗawa saboda abubuwan rayuwa yanda yake. Eh, wasu ma daga ko irin rashin lafiya da ya yi nisa ya ɗauke musu independence, ya ɗauke musu independence ɗinsu, wato Yawwa, 'yancin su, abubuwan da su iya wa kansu, ko a ce za su je ko ma za su je kewaye sai an taimaka musu.
Wato na 'yancin. Da jin
Wata rana yana iya sa mutum damuwa.
Damuwa, na gane. Eh. To a maganar mata da cututtukan da ake ɗauka ta hanyar saduwa ko kuma wasu abubuwa daban, wasu zaki gama a ban ɗaki ne, wasu menene cututtukan nan in zaki magana a kansu ko da kaɗan ne?
Eh, to cututtuka shine ake cewa
ST, irin STI, STDs duk su.
So akwai cututtuka da ke shafar lafiyar gaban mata kuma da wanda yake lafiyar jikin gabaki ɗaya. Eh, yawanci kaga yanayin rayuwa, abinda yake da abinda muka fi identifying shine risk in wani na da shi ya mu'amala da wata, shine ake kamawa. To in kuma kamar yanzu a ce wata rana ma ko gidan yawa ne, ba mace ɗaya ba ne, in kana da mata biyu, uku, Huɗu, dukansu in mace ɗaya ta kama za ta iya ba dukansu.
Maybe huɗu.
Saboda haka shi muke kira in aka ce Eh, so in aka ce abu da ake ce an ce multiple sexual partner, ba wai ana nufin dole mutum ya fita waje daga cikin tsarin.
Saboda mijinsu ɗaya ne. Oh, ce ba ana nufin mai leƙe-leƙe ba ne kawai, ana nufin kawai yana da wasu ƙilan matan, ba dai mace ɗaya ke tare da ita ba, amma kuma ta yi matansa ne a duka.
Eh, to in akwai wannan ɗin kuma wasunsu akwai magani da za a sha, saboda kuma yana kiyayewa yana da kyau. Akwai in aka kama aka zo muka gwada muka gani, na farko shine a bada, in wanda ake bada magani ne, akwai da yawan da ake bada magani kamar su chlamydia, gonorrhea da za a iya ba treatment kowa ya warke. Sai dai kowace suna da illan su wanda wasu mata har hana, yawancin matan da suke samun matsalan haihuwa haka saboda wannan abubuwan ne sun kamu da shi ba ba su zo sun karɓi magani ba.
Ya daƙile musu.
To wata rana yana nuna maka in kana da shi, zaka ga mace ta ga canjin gaban ruwanta da ko yanda ko ta ji wani wari na daban ko ruwan da ke fita ya zama wani kala, ya zama kaman kore ko kuma dai wani yanda bata sani ba.
Ya gurɓace.
To ya kamata ta zo asibiti a duba a gani.
A gani.
In an duba aka gani, za a iya bada magani. Kuma ya kamata ta gama shan maganin nan, kuma mai gidanta ma in abu ne.
Yawanci To wanda ake tunanin kila in tana da kishiyoyi ga kuma mai gida fa?
Ya kamata dukansu su sha magani. To wata rana to ai nan ne mai gidan shi kuma ya kamata ya ɗauki Mataki, ya ɗauki responsibility.
Kamar mataki.
In an ce wannan sai kowa ya sha magani.
Eh, kisa akwai wani abu, Dr. Maryam, Idan mace ɗaya, ki ɗauka mutum yana da mata huɗu, sai ɗaya ta gane cewa tana da ɗaya daga cikin irin wannan cututtukan sanyi ko wani abu na mata ɗin da ta ɗauko, sai ta je asibiti ta gane. Sai ta zo ta sami mai gidanta ta ce, "Ai ka ji abin da ya same ni." Akwai mazajenmu da yawa da na sani da za su iya cewa, "Ya aka yi mata samu?" Sai ki ga ya zama tashin hankali, su ma kishiyoyin sai ya zama tashin hankali ta dinga. Kin ga a nan ba a tabbatar da waye ya sa wani, amma kuma sai ya zama tashin hankali maimakon duka aje a gwada. Wace shawara a matsayin ki na likita zaki ba irin wannan? In mai gidan ne ya gane yana da shi ya gayyato matan su je, ko kuma mace ɗaya ta gane tana da shi ta gayyato mai gida da sauran matan, me ya kamata a yi?
Magana abin da muke cewa, wannan abubuwan da muke cewa ba death, yadda za a faɗa turanci, ba death sentence ba ne.
Ba mutuwa aka ce za ka yi ba.
Ba shine ƙarshen rayuwa ba. Abubuwa, rayuwa yana zuwa da nashi Ƙalubalen.
ƙalubale.
So abin da zaka duba lafiyan iyalinka ne. Kuma abu ne da simple magani ne za a sha, ba wani
Ba magana ce ta zargi ba.
Yauwa, ba maganan zargi ba ne. Magana ne kuna kare lafiyan iyalinku, kuna son kuna tafiyatar da hanyar rayuwar iyali da komai. Ai bai kamata, ya kamata a haɗa kai kan wasu abubuwa, don wannan ɓoye-ɓoyen baya haifan wani abu mai
Gaskiya ne.
Mai alkhairi.
Yau maganan motsa jiki a wurin mata fa?
Eh to, babban abu ne, yana da kyau. Kamar yadda mun yi maganan damuwa ɗazu. To mata masu motsa jiki yawanci da ƙyar kaga suna samun ciwon damuwa. Saboda shi motsa jiki yana jawo ƙwaƙwalwanka ya dinga ba da wasu irin sinadari ana kiran shi endorphins. To abin da ake cewa happy hormones kenan. To shi yana sa mutane, yana ƙara ɗauke musu wasu abubuwa. Kuma yana to kaga akwai harkan kiyaye harkan damuwa, akwai kuma yadda zai taimake ka a lafiyanka, hana su hawan jini, taimakon kiyaye lafiyan zuciyanka da su ciwon shuga da abubuwa dai, da kuma motsa jiki yana da kyau. Zama wuri ɗaya da wasu dai cututtuka, zama wuri ɗaya bai da amfani. Shi ɗan adam bai kamata yana zaune wuri ɗaya ba. Duk yana da ciki, yana ciki. Kuma akwai abubuwa da yawa yanzu ma da wannan YouTube ɗin, ko a cikin gidanka akwai abubuwa da yawa da zaka iya yi.
Ka kalla.
Ka kalla, ka motsa jiki, ka yi da zai taimaka maka.
Ga masu coaches nan da suke koyan da ake
Kuma zaka ga ko mutanen da suke motsa jiki da mai ko cikin tsufansu yana taimaka musu sosai. Zaka ga amfanin shi. So motsa jiki abu ne da ya kamata dukanmu Yawwa, mu sa
mu tashi tsaye. Hutawa fa, Dr. Maryam, wurin mata, me muhimmancin ya zama mata suna samun hutawa?
Eh to, Yana da kyau kai ma ka kula da kanka.
Kamar hutu generally.
Tunda dai yanda na ce, mace ke ce gadon bayan iyali. In an rasa ki, an rasa ba wai gidanki ba ne, har unguwa, jama'a, kowa zai ji an yi asara. Tunda abu ne mata muna sa huluna da yawa, akwai abubuwa da yawa da muke. Ko ni yau ina maka matsalan akan ni likita ce, amma ni mata ce, ni uwa ce, ni ina Ni sister ce, ni ya ce.
Ga ki a show ɗinmu yau.
Akwai abubuwa da yawa da muke yi a cikin A cikin rayuwa.
rayuwa.
Saboda haka ya kamata kai ma ka dinga ɗaukar lokaci ka kula da kanka, in abubuwa sun ɗan maka yawa, ka samu hutu, ka dinga samun Yawwa, ka yi bacci, ka as bature zai ce mutum ya recalibrating kanshi.
Balancing abu.
To abubuwan nan shi ma suna da kyau.
Kin ce bacci, akwai wanda suke maganan cewa bacci awa kaza, a'a, akwai wani shawara misali zaki ce, tunda likitan mata ce ke, in zaki ba misali mace shawara ki ta ce, "Ina son in dinga bacci, ya zan yi?" Dr. Maryam, me zaki ce mata?
Ai to abin da muke cewa ni bacci yana da mahimmanci ga ɗan adam, don zai rage maka su cututtuka da yawa da su damuwa da hutawa, jikinka ya samu ya huta. To ya koma ga yadda za ka yi tsarin rayuwanka, yadda kana ka samu lokaci ma kanka, kuma ka tabbata wannan baccin Abin da muke cewa uninterrupted.
Wanda ba a shige ba, wanda zaka dinga a tsitsinke ba.
Yawwa, Eh, kuma ka je kai bacci da wuri, ya ba ta lokacin da yara suka shirya suka yi bacci, aka gama ko mai, kowa ya je kwanta daga ƙarfe 10 hakan nan, kamun mutum ya tashi ya sallah zai iya bacci a samu wurin awa 6 ma.
Mai kyau. Shida.
Eh, ka samu masu kyau.
Wato ba yawan awoyin baccin ba ne dai, ina fahimci maganar ki, yaya baccin yake?
Yawwa.
Ya yi nauyin da zaka hutan ko bai ba?
Eh, kuma ko irin su wayanka ka aje shi a gefe, don wasu su ce suna kwance sun kasa bacci, amma sun ɗauki waya suna duba.
Suna duba bacci.
To wutan da ke fitowa daga wayan, duk abubuwan nan shi ma Yana jawo matsala.
Irin su blue light nan da waye.
So kana iya bari sai ka yi baccin da zaka san zaka huta. Ka tabbata lokacin bacci lokacin bacci ne. In TV ne ka kashe, ka sa ɗaki yanda kake so da abubuwa haka, duk suna taimakawa. Ba wai lallai ba ne sai mutum ya sha su maganin bacci. Akwai lokacin da mutum zai, amma wannan ya kamata ya zama shine Ƙarshe.
matakin ƙarshe.
Saboda su yawanci abubuwan nan yana sa mutane su bi jikin mutum.
Addiction na bin ya zama in ba da shi ba, ba za a yi baccin ba.
Eh, to ni gaskiya Eh, to ban cika son
Ba da shawaran a sha
ba a sha wannan ba. In ce to mene za ka iya yi ka gyara abin da ake cewa positive sleep habits da za ka iya yi.
Ka gyara ɗabi'ar baccinka.
Ko za ka yi wanka, ko za ka yi ɗan irin su lavender oil ɗin nan ka shafa, ka ɗan tabbata
Ko wani ɗan shayi mara caffeine ka ɗan sha.
Yawwa, hakan nan abubuwa da yawa.
Na gane. A tambayar da zan yi ta ƙarshe, Dr. Maryam, kowa ya san mata da son kwalliya, da son kwaskwarima, da son a shigo ta a kera sa a ce wannan kin ga yadda ta yi kyau, kin ga jikinta ta rame, a wannan ta ɗan yi ƙiba ta daɗa kyau. Mata da yawa suna shiga matakai da yawa na ganin cewa sun fi tsaran su fitowa daidai. Wasu su yi surgery, wana feɗe musu jikin, wasu su sha magunguna su rame, wasu su sha magunguna su ƙara cika. Me za ki ce mana a game da kwaskwarima da kwalliyar mata? Za ki iya gaya mana wani abu a kai? Ko kuma ba mu shawarar me ya kamata mu yi a kai a shiri? Ina son mu taɓa wannan magana a shirin.
To, ni wannan ba ɓangare na ba ne. Akwai wanda suka fi ni ƙwarewa akan wannan Wannan ɓangaren da zancen.
Akan ɓangaren.
Yawanci kaman su dermatologist ko plastic surgeon wanda su ne za su fi
Wanda likitocin fata da likitocin fiɗa ɗin. Na irin wannan kwalliya.
Yawwa, da kuma ma har da psychologist ma wanda suka understand, suka gane yadda mata ke
Masana lafiyar kwakwalwar ma kanta, ita kanta kwakwalwar.
Saboda yawanci mata suna abubuwan nan saboda akwai yadda society, al'umma take ganin su, akwai pressure, akwai kuma akwai pressure, akwai abinda kuma su ma suke gani Suke so da komai.
Suke so.
Kuma wasu in suka yi haka suna gani kamar zai cire musu zai cire musu wani damuwa ko zai sa a gansu a da wani mahimmanci.
wannan matsala. Ko damuwa. Kamar yadda society kika ce suna kallon su, misali a ce kai wancan ai me ake da mace rama, me ake da mace mai kiba, me irin wannan.
To shi ma akwai wannan. To suna son su yi, wata rana mata sai ga suna ƙoƙarin su yi fitting into me ake cewa kamar a mold.
Su ma su Su shiga sa'a.
su shiga Yawwa. To abu ne gaskiya.
To Yanzu tunda ba ɓangaren ki ba ne, zan miki uzuri. Za ki iya haɗa mun da ɗaya daga cikin ire-iren wannan, koda ba yanzu ba? Musamman cewa za mu iya tattaunawa a ciki mu samu mu kawo wata ko wani wannan magana nan dan tana da muhimmanci.
Ƙwarai da gaske, Zan tambayi wasu abokan aikina da suke cikin wannan ɓangaren da za su iya.
To, a bincika mana. Eh, a daga ƙarshe na gode sosai da wannan doguwar tattaunawar da kika tsaya muka yi ta ba tare da ƙosawa ba, da duk da yake kina da ayyuka da yawa a gabanki. A Dr. Maryam, me saƙonki daga ƙarshe musamman ga mata da yara?
To, shine zan ce ‘yan uwana mata, akwai kuna da mahimmanci a cikin al'umma, kuma muna son ku ɗauki kanku da mahimmanci, ku kare lafiyanku. Kuma muna nan muna kishin lafiyanku, muna nan in kuna da tambayoyi, kada ku ji kunya, ku zo wurinmu ku tambaye mu don ku samu biyan buƙata.
Buƙata.
Kuma muna son 'yan uwanmu maza su ɗauki 'ya mace da mahimmanci. Mu ma muna da abubuwa da yawa da za mu iya ƙara wa society ɗinmu wurin da kuma ƙasanmu Najeriya da Arewa.
Yanda za mu ƙara miƙewa gaba.
Haka. Wani irin exercise kike yi a matsayinki na likita?
Likita?
Eh, wani irin motsa jiki kike yi?
To, ni ina pilates.
Menene haka?
To, abu ne da ake yi na motsa, na kamar shi ma na motsa jiki ne, kuma yanzu akwai shi a Abuja nan sosai. Ina kuma A shi ba tsalle-tsalle ba ne, shi kawai dai kana sa jikinka ya ƙara ƙwari ne.
Tsalle-tsalle ne ko guje-guje ne?
Kuma ina su muscle training. Ina ina ɗan
Kamar irin resistance training, ɗan ɗaga ɗan abubuwa masu ɗan nauyi Abuna, eh.
nauyi haka. Kuma ina su aerobics haka da ɗan, ban cika guje-guje ba.
Irin wannan miƙe-miƙen da ake a miƙe gaɓoɓi shi ne aerobics, ya.
Eh, ban cika dai guje-guje ba, amma kuma ina kuma aikinmu a tsaye muke.
Tunda kowa da zaɓin sa ai. Kullum ana tafi.
To, eh.
Wani abinci kika fi so?
Ni abincin da na fi so, ina son shinkafa.
Abin sha ba zan so zai ce ba za su sha, kamar ni yanzu na kasa daina shan wani lemu, ba na son faɗi sunan shi kan yi tallan shi. Komai ba na so na zaki, amma na kasa daina wannan.
To, ni gaskiya lemu bai dame ni ba, zan iya ban shan lemu, ba wai don lafiya ba ne, kawai abu ne bai dame ni ba, amma ina son shan kofi.
Allah ya taimake ki.
Duk wanda suka sani kullum za su gani da kofi na.
To wannan mun haɗa hanya. To yanzu in muka gama wannan tattaunawa za a shiga ke ma ki sake shan kofi kafin ki tafi.
Na gode.
Na gode sosai Dr. Maryam Tukur da kuma yadda kika zo kika ba mu lokacin ki kamar yadda na ce. Na gode ƙwarai, Allah ya Ubangiji ya taimaka.
Amin.
Masu kallon mu da sauraron mu, mun gode ƙwarai da jimirin kallo da sauraron tattaunawar nan da muka yi da Dr. Maryam Tukur Shagaya, wanda kuma likita ce ta mata ƙwararriya. Na gode ƙwarai, kar ku manta da bin shafukan mu @MabuɗiShow a shafukan sada zumunta da kuma gidajen talabijin da na ce abokanmu da za ku iya kalla kamar irin su Liberty TV da kuma Muhasa TV da kuma Tozali TV. Sai mun haɗa wani makon inda in Allah ya nufa za mu dawo da wani sabon darasin. Sunana Usman Kabara, mu zama lafiya.